Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a. ‘Yan uwa, akwai wasu alkhairai guda huɗu wanda suke da matuƙar muhimmanci a wannan rana ta Juma'a, wanda da yawa daga cikin mutane mukan yi sakaki da wannan alkhairai guda huɗu. Ɗaya daga cikinsu shine cewa a wannan rana ta Juma'a ana buƙatar dukkanin al'ummar musulmi mu yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati ana iya yin shi a kasuwa, ana iya yin shi a kwance, ana iya yin shi a majalisa, ana iya yin shi a zaune, ana iya yin shi ana tafiya, ana kuma iya yin shi ainihin a masallaci, a gidanka, a ɗaki, a ko'ina, a shagonka. Mu ribaci wannan rana ta Juma'a domin yawaita wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Domin Annabi yake cewa duk wanda ya mini salati ƙwaya ɗaya, Allah subhanahu wataala zai mishi 10. Dan uwa, ka gafa salati ɗaya kai, amma Allah subhanahu wataala ya yi maka gomansa. To ya kake tunani ga salatin da aka ce Allah ne ma da kansa yi maka salati? Kasancewa rahama ta same ka. Daga cikin kuma abubuwa ko alkhairai na biyu da ya kamata mu kula da su a wannan tajriba shine karanta Suratul Kahf. Suratul Kahf na da muhimmanci mutum ya karanta ta a wannan rana, in ma ya karanta ayoyin 10, in ma kuma karanta surar gaba ɗaya, kamar yadda hadisai duka sun tabbata akan haka. Da haka ƴan uwa, kada kai sakaki. Suratul Kahfin gaba ɗayanta, na rantse maka da Allah, ba za ka ɗauki minti 15 kana karanta ta ba. Ɗan uwa, a wannan rana a cikin awa 24, ɗan ba da lokaci ma ɗan minti 15 ka karanta Suratul Kahfi, ka samu wannan alkhairai da mutum zai samu tun daga wannan Juma'a har zuwa ta sama, yana cikin kare Allah da kuma tsaro na Ubangiji da kuma albarka. Da haka ɗan uwa, kada mu yi wasa. Suratul Kahfin nan, la muwandar da shi ka karanta ta a wannan rana ta Juma'a domin ka samu wannan alkhairi. Wallahi da yawa kowa ya sani ba ma samun uzurin karanta Qur'anin ko ɗaya. To mu riƙa amfani da wannan dama ta Juma'a, a ce ko ba komi duk ranar Juma'a ka ɗora ma kanka kawai dole sai na karanta Suratul Kahfin nan. Wallahi dan uwa, idan hakan ya saba gare ka, duk Juma'a da zo ba karanta ta ba, za ka shi ma baka ma jin daɗi. A shago kake, ana ɗan samun lokaci ɗan tazara, ba zo sayan ko ba, to buɗe mana karanta mana. Ka zo masallaci kafin liman ya fara khutba, sai ga wasu da yawa kawai mutum ya tagumi yana tunanin duniya ko ya ɗauko waya yana chatting. Alhalin kuwa lokaci ne wanda ka samu damar ka yi me ka karanta Suratul Kahfi domin ka samu wani albarka da ake samu. Daga cikin alkhairai na wannan rana shine, yan uwa, zuwa masallaci da wuri. Da yawa daga cikin uwa muna sakaki, ba ruwanmu. Wallahi za ga galiban mu muna saitar ma lokacin zuwan liman ne sai mu zo masallaci. Za ga masallaci a 12 zuwa 12:30 shal, wallahi ko sahu biyu bai cika ba, amma ana ce maka ƙarfe 1 ta kusa ko ƙarfe 1 saura minti 5, mutane cincirin da mutane afwajan na shigowa ta ko'ina. Wai me suke nufi? Cewa ba za ka zo masallacin da wuri ba, lokacin da liman ke zuwa kai ma lokacin za ka zo. To wannan hakika kana mai asara mai yawa. Annabi Muhammad, kamar yadda hadisi ya zo ruwaya ta Bukhari Muslim, cewa duk wanda zo masallaci na Juma'a ko mala'iku a ƙofa suna rubuta wane da wane ya zo, wane da wane ya zo. Alkhairin ma babba shi ne wanda ya zo da farko, lokaci na farko kamar ya yanka kasa, wanda ya zo na biyu kamar ya yanka kaza, har zuwa wanda ya yanka ɗan tsako. Dan wa, talakawa ne mu, ba mu da kuɗi. Kai zamanto da mu da masu kuɗin ma a wajen Juma'an ma ɗaya muke. Baka da halin ka yanka saniya ko ka yanka ɗan akuya a matsayin sadaka ka samu lada, amma kuma ga dama ta samu wadda zaka samu ladan kamar wanda yanka sa ɗin ko wanda yanka akuya ɗin a sauƙaƙe, shine kawai ka zo masallacin Juma'a da wuri, kuma mala'iku za su sajjala sunanka, su arasara sunanka a cikin wata takarda mai albarka wanda za a kai wajen Rabbul Izza. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mun ka zawa masallaci da wuri, kada mu bari wai sai gab da zuwan liman a matsayin wayo ku sai mu zo kuma masaru minti 10, minti 15 an watse. Wallahi wannan asara ce ba karama ba. Sannan abu na ainihin huɗu da ya kamata mu ribanta cewa a cikin wannan rana ta Juma'a ko wata sa'a guda, wani lokaci ne ɗan ƙanƙani wanda babu wanda zai addu'a cikin wannan lokaci face Allah subhanahu wataala ya karɓa masa. Da yawa muna da bukatu, dan uwa kana da bukatu, uwa kina da bukatu. To wai me yasa mukan yi sarki da wannan rana ta Juma'a, duk da an ce ban akwai wani sa'a guda wanda idan na yi sai na karɓa? Dan uwa, kana da bukatu da yawa, wai me yasa ba za ka sadaukar da wannan lokaci ɗan kaɗan ba domin ka samu wannan lokaci Allah ya arabta maka duk bukatunka na duniya? Ƴan uwa, muna buƙatar kaza, kana buƙatar aure, kana buƙatar kuɗi, kana buƙatar kwanciyar hankali, kana buƙatar lafiya. To wai ka ribanta mana ka samu a sauƙaƙe. Ƴan uwa, kada mu yi saki da wannan lokaci wanda galiban malamai sun ce wannan lokaci na zawwa ne kusan gab da faɗo rana, ma'ana bayan la'asar zuwa magariba. To a wannan ɗan tsakani ne kuma wallahi tsakanin bai fi awa 1.5 ba. To ɗan uwa, wai me zai hana ka sadaukar da lokacinka Awa 1 da rabin nan ka dukufa kana tasbihi, ka dukufa kana istighfari, ka dukufa kana neman yafiya ta Allah subhanahu wataala, kuma ka nemi abin da kake buƙata, Allah zai baka. Wallahi ba mutumin da zai tsaya bayan la'asar ɗin nan zuwa magariba yana zaune yana istighfari ko ya roki abin da yake so, wallahi face Allah subhanahu wataala ya bashi wannan abin. Dan uwa, wannan sun alkhairai guda huɗu da nake tunatar da mu insha Allah. Wannan bidiyo, dan uwa, ka yaɗa shi zuwa ga yan uwa domin su amfana, su samu wani alkhairai, mu yi tare a cikin lada. Wassalamu alaikum.